Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na biyu, wanda ni Mama Habib nake karanto muku. Rufe idanuwa na ne kamar mai bacci, nan ko ba bacci nake ba, tunani ne da baibaye min zuciyata. Ina tunanin in na samu zama a gidan Salisu, matarsa fa, wata ta yi ikirarin duk abin da ya samu mijinta sai ta kashe ni. Na tuna labarin da Habiba ta bani da suka je min jere, ita da yan uwanta, haka suka taru suna zagin su da tijara iri-iri. Tunda gida ɗaya zai haɗa mu da matarsa uwar 'ya'yansa. Tunani na tsaya ta da tuna in kuma abin da ya faru da Abubakar ya faru da Salisu fa. Jikina sai da ya ɗauki rawa da na tuna da Abubakar da abubuwan da suka faru a baya. Har kwanan gobe duk inda wani dangin Abubakar ya gani ko ya ga ɗaya daga cikin yayi na, ba a rabuwar arziki. Ba irin sunan da ba su kira ni da shi ba. Mugun bala'i kuma sun jima suna roƙar min shi. Sun yi kuma ikirarin yadda na saka rayuwar ɗan uwansu, na nakasa rayuwar ɗan uwansu, ni ma sai sun nakasa ni. Tun hakan da na yi ban san dumin da na ji a saman fuskata dumin hawaye ba ne, sai da na ji ɗigarsu har zuwa wuyana. Yanzu in wani abu ya faru da Salisu fa, me zan ce wa mutane da suke kallo na da taban ƙashin tsiya, da masu cewa naman jikina ba shi da kyau, kuma raɓata ma kawai in mutum ya yi da sunan neman aure, nashi arzikin har abada sai dai ya ga ana yi. Ni da aka yi min camfi dalilin haihuwata ne, karayar arzikin murgayi mahaifin Alhaji Mamman. Ba kuma a bakin bare ba ne wannan maganar, a bakin dangin mahaifinmu ne. Har ciwon amma da aka kasa gane kanshi an ce duk sanadina ne. Duk inda na zauna na rayu wajen ba zai ƙara zama mamura mai amfani ba. A cewar su ni wutsiyar raƙumi ce, gani na ba alkhairi ba ne. Ban san ina kuka ba sai da yanzu da shekar na fita, sannan na san kuka nake yi. Ba zan iya hana kaina kuka ba, shi yasa sai da ne ya ishe ni. Sannan na haƙura na share hawaye na. Ba na sallah, ina fashin sallah, shi yasa na ƙara gyara kwanciyata. Bacci na neman sace na ji muryar Rama tana kiran sunana daga cikin ɗaki. Ina daga cikin ɗakin da kwala mata kira, sai ta biyo ni ta shigo. Tashi ne zaune na matsa mata ta zauna a gefe na, labari take bani yanzu daga gidan Salisu suke, sun je sun kai mun sauran kayan da suka amso wajen dillaliya. Kamar da magana a bakin ta yasa na kalli ta ina faɗin me ya faru. Da sauri Ramatu ta ce babu abin da ya faru, kin ga ɗakin ki yayi kyau sosai, da yake kin san kayan ki ba su yi komai ba sai suka ƙara haska wajen, gashi Salisu kamar ya sani ya mana fenti kalar kayan mu. Ta ƙarasa faɗa cikin dariya. Kallon ta kawai nake yi, ban yi magana ba, ta ci gaba da faɗin. A ƙofar gida muka haɗu da Salisu da abokansa. Kin ga bakin mutumin naki kuwa kamar gonar auduga. Sai a lokacin ne murmushin da ya fito daga ƙasan zuciyata. Da gaske ina son Salisu, domin kamar Abubakar sun so ni da dukkan zuciyarsu, sannan sun toshe kunnuwansu da duk wata magana mara kyau ko mara daɗi a kaina. Lura ta da labarin Salisu na faranta min rai yasa ta ci gaba da bani labarin shi. Tana faɗin yana ganin mu ya fara washe mana baki. Ganin addafa ce yasa bai kwafsa ba, sai da ta gaba ya bi ni yana faɗin, ki kular min da matata kin ji? Yanda ya ja kalmar matata kuwa, kin ji yanda ya faɗa? Ta faɗa tana dariya. Ni ma sai da na dara. Ba da waya a nuna kwanaki ita na saida da jikin amma ya tashi. Salisu ya so ya siya min, na hana shi ganin hidimar biki na kan shi. Da niyyar sai bayan biki zai ƙara saya min wata. Daga maganar Salisu muka koma hira haihuwarta da za ta yi watan gobe. Tana faɗa min duk ta gama siyan kayan haihuwa. Cikin ƙarfin jiki da na zuciya na ce ai Nura ba daga baya ba. Akwai son kyautata ma iyalansa. Namiji ne samun kamar sa a wannan zamani sai an tona. Wani gayataccen murmushi ta kafin ta ce, Na ma manta ya kira ni ɗazu muna hanya, ya ce na yi miki fatan alkhairi. A ɗaukance na amsa da na gode, domin kaf cikin layin masoyana bayan iyayena da 'yan uwana, Ramatu ce ta biyo baya. Wallahi Nura na sawun su Salisu da Abubakar, su ɗin shakikan masoyana ne. Dara addu'a ta ina saka su da fatan Allah ya haɗa mu da su a aljanna. Mun ci gaba da hira da yasa na saki jikina, muna tare da ita har yamma. Lokacin mun yi magana da Salisu da wayar Ramatu. Ya ce ba da jimawa ba abokansa za su zo ɗauka na. Da yake ba nisa gaban unguwanmu ne da kaɗan. Ramatu ce ta sanar da Sa'ad da Fati suka fara shirin miƙa ni gidan mijina a karo na biyu. Da farko tsoro ya hana na sakewa, amma da na ga har yamma ta yi, ban ji wani abu ya taso ba, sai na saki jikina. Amma in na tuna na Abubakar, shi ya aka kai ni gidansa, ya shigo ɗaki na kenan da ledojin kajin sa na amarci aka kira shi a waya. Wayar da ta tarwatsa duka farin cikin mu har ma da auren gabaki ɗaya. Wanka Ramatu ta matsa min na sake yi, na sauya kaya zuwa wata shadda milik. Ita ta ɗinka min ni da ita da sunan in ta haihu mu saka, amma da auren ne ya taso sai ta ce mu yi amfani da ita. Ban yi kwalliya ba, na dai shafa hoda na saka min baki. Zuwa lokacin hayaniyar gidan ta ragu. Kayana na sawa Ramatu ta haɗa min su a wata ƙarama akwatina tun na aure na da Abubakar. Ɗakin amma aka kai ni bata wani tsawaita nasiya ba, albarka ta saka mun kamar yadda ta saba. Kuka nake yi, kukan da har ya fito ana jin sautin shi. Ina jin amma na sake faɗin kuka kuma Asiya, ke da ba auren farko ba. Ina cikin babban mayafin da Ramatu ta saka mun nake kallanta, tunda share-share ne ana ganin na waje. Ban san waye ba ta amsa ba tunda akwai muryoyi da yawa a wajen. Har da gabaki ɗaya matan gidan namu duk suna a ɗakin. Daga ƙarshe na ji muryar namu tana faɗin ko ba auren farko ba ne, ya aure dai sunan ki aure. Ni dai ina hawaye muka baro ɗakin amma zuwa ɗakin maman boy. Adda Fati ta shigo tana faɗin Ramatu ina gade sai bayan magariba angwayen nan za su zo ko, domin na ji ana ta kiran sallah. Ramatu ce ta ce to gila dai sai an yi sallar. Adda Fati ce ta fice tana faɗin gaskiya dai mu bari mu yi sallah kafin su yi zo. Ta faɗa tana ficewa daga ɗakin. Sai a lokacin tunanin ina Addar Rukayya ya faɗo min tun safe da na ganta sau ɗaya ban ƙara ganin ta ba. Ko ‘ya'yanta ban ga ko ɗaya ba. Sai yaron Adda Fati na gani shi ma tun da ya zo ya gaishe ni. Kallon Ramatu da ke faman latsa wayarta yana faɗa Ramatu wani ina Addar Rukayya ne ko ta koma gida ne. Tsam na ga ta yi kamar tana nazari. Ni ko na kafe ta da ido ina nazarin ta. Ta san na san ta sarai ba ta isa ta yi min alaye ba. Sai kawai ne murmushin takaici, na san amsa shirinta. Addar Rukayya ce fa ita ce jini na uwa ɗaya uba ɗaya. Amma in ba faɗa maka ba sai ka ce ba mu haɗa komai da ita ba. Cikin karyewar murya na ce ba sai kin ce min komai ba Ramatu, na fahimta. Allah ya sa mu dace. Sai ta kasa amsa mun, kallo na take yi a sanyaye. Ni ko sai na kau da kaina. Addar Rukayya ce fa ta kalle ni ido cikin ido. Ta ce gaskiya Asiya ki daina zuwa gidana. In wani abu kuke da buƙata ki kira ni kawai. Baban su Amna ma baya so. Ya ce tsoro yake ji, baya son zuwan ki gidan shi. Tun daga ranar da ta faɗa min wannan magana na san inda na sauke matsayin Addar Rukayya a wajena. Ko amma tana faɗa, ta kuma sha faɗa min cewa Asiya ku yi haƙuri da Rukayya. Kaf cikin ‘ya'yana tana da bambanci, ba ɗaya take da ke ba, sannan ba ɗaya take da Fati ba. Ku yi mata addu'a da fatan Allah ya daidaita rayuwarta. Roƙona shine kada ku yanke zumunci da ita ko bayan ƙasa ta rufe idona. Na san ta zo ne ma da safen gudun faɗan amma ba saboda ni ba. Gabaki dai hidiman auren nan Ramatu ce da mahaifiyarta sai a da Fati kan lamari. Ni ko so ɗaya ban ma saka ta a ciki ba. Ni fa ko ciwon amma ya tashi bana jiranta. Tun kiranta da na taɓa mata kan jikin amma ya tashi ta fara min faɗa da cewa ko me yake faruwa ni ke sila. Tun haihuwa ta rayuwar mutane da dama ta ɓaci. Domin kuwa ni ke sila cutar amma ma ita ba ta da magani.
Tun daga ranar na kiyaye mata, sai amma ta sha ciwon ta bata sani ba. Sai in ta ji daga baya ta fara kumfar bakin ba ɗauke ta a bakin komai ba, tun da ba a faɗa mata ba. Har tutiya ta taɓa yi a asibiti lokacin da aka kwantar da amma. Ban kira ta ba, dafa ce na kira ta zo muka tawo asibiti. Sai bayan ma amma an ba ta gado, ta kira ta ta faɗa mata. Shine ta zo ta riƙa faɗan me yasa ban kira ta na faɗa mata ba. Kuma a lokacin kai tsaye ta kalla da Fati ta ce, na ga kamar sun fi ɗaukan ki wata tsiya. Allah na tuwo me kike da shi ballanta na shi Habibin. Ni dai da kuka raina ni nake da shi, kuma nake rufa muku asiri ni da mijina. To me waɗannan kalaman ne kuma dan in bata zo ba me zan damu da su? Ina ta ƙoƙarin nuna yanayina ba komai ba, ganin haka yasa sai ɗakin ya ɗauki shiru. Daga ni har ita ba mai yi wa wani magana. Kowa na saka a cikin ransa tare da warwarewa. Sallan magarba ce ta tada Ramatu. Ta je ta alwala ta gabatar da sallah, tana cikin sallan ne kafin ta yi da wayarta da ke gefe na ta ɗauki neman agaji. Ina duba na ga Salisu ne sai ga gabana ya faɗi. A kasalance na ɗauki wayar, ganin ya sake kira bayan kiran da ya katse, na latsa kori alamun ɗauka na kara a kunne na. Ina jin muryarsa cikin shauƙi da murna yana faɗin, Ramatu ga mu nan zuwa, kada ku ji mu shiru, mun bari mu yi sallar magariba ne. Numfashi na ne ya ƙwace ba tare da na shirya ba, kuma da hakan ya fallasa mai ni na ɗauki wayan. Cikin sauƙi da soyayya ce, Mahasiya, numfashin ki kadai ya isa shi damun da ke kika ɗauki wayar nan. Sai na ƙara sakin numfashin cikin rashin mafita. Tsoro nake ji kada wannan shauƙin da muryar Salisun ta rikide ta koma shauƙin baƙin ciki da takaici. Shi yasa na kasa magana, da kyar na iya buɗe baki na ce, sai kun ƙaraso, Allah ya tsare. Daga haka na yanke wayar, ina jin kamar ana sare min gwiwoyina. Daidai lokacin da Ramatu ta yi da sallah ko kafin mata neman ba'asi, ta ce Salisu ne ko? Sun taso ne? Da kai na amsa mata sai ta miƙe da kyar ta fice tana faɗin, bari ce masa da Fati magana. Ni da inda ta bar ni nan nake zaune, wani lokacin ina jin surutun mutane alamun ana ta kwaramniya. Wani lokacin kuma sai na tafi dogon zangon tunani da zan ji kamar komai ya ɗauke min ɗin. Bana jin yaya duniyar tamu take. Da magana mu da Salisu an fi minti 30 kafin na ji hayaniya cikin gidanmu, wacce ta fi ta ɗazu ƙarfi. Tabbas ba lafiya ba in dai hayaniyar gidanmu ta riƙa amsa kowa a cikin ɗakuna. Gabana ne ya yanke ya faɗi, kai na sara mun a lokaci ɗaya. Miƙewa ne da sauri, jikina da gabbaina sai da suka amsa saboda ƙarfin da na saka wajen tashi. Habiba ce ta faɗo ɗakin da sauri sai muka kusa cin karo da juna cikin fita hayyaci. Ta ce Salisu, Salisu ya yi hatsari. Kamar sauka a rada haka na ji kalamanta. Na ji kunnuwa na sun yi ɗif kafin na ji Habiba na jijjiga ni. Ƙafafuwa na ne suka yi sanyi ƙalau suka kasa ɗauka ta, sai ji ne na tafi duhu, numfashi na yana wani iri. Zuciyata harba take yi da tunanin ni Asiya tabbas ina cikin tsaka mai wuya. Ba su ma ne ba, ina cikin hayyacina, sai dai ji ne kamar na samu cutar shanyewar duka jikina. Tunda ina jikin Habiba ne amma gaɓɓaina ba inda yake iya motsi. Wani irin mutuwar jiki ce ta kama ni kamar wata likitoci suka yi min allurar kashe jiki. Ina jin mutane na ta shigo a ɗakin ana ta maganganu a saman kaina. Ina jin murya Fati tana salati tare da faɗin mun shiga uku. Allah ya sa ba abin da ya faru akan Abubakar ba ne zai maimaita kansa akan Salisu. Shi ne ma na ji zuciyata ta amsa mata a cikin raina. Ai babu wani bambanci, balle da na ji muryar Ramatu cikin damuwa tana faɗin yanzu abokinsa Musubawo ya kira ni cikin damuwa yana faɗa min ashe suna ƙoƙarin tahowa nan ɗaukar mu, sai ga waya shagon Salisu ya kama da wuta, ga kayan mutane a ciki. Shine a ruɗe ya hau mashin ɗin ƙaninsa ya tafi. To ya ce min bai ko ƙarasa ba mota ta ture shi ya faɗa ma wani mai adaidaita suka yi a ringizo tare suka faɗi. Sai salati ke tashi a ɗakin da hayaniya.
Muryar Inna Talatu na tana faɗin, wani hali Salisun ke ciki? Ramatu ce ta ce ya ce suna emergency, har yanzu likitoci na kan shi. Amma shi direban a daidaita an ce nan take rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sa'ad da Fati ke ta faman maimaitawa. Gabaki ɗaya gidan ya hargitse saboda yanda makota suka cika gidan, saboda jin gulma da ganin yanda za ta kaya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Habib nake muku fatan alkhairi.